Da san karibu, shugaban nan mai gidana. Sai ce ka daɗo salati wanda za ya sa na yo saiti da shugaba mai isharati da zannatu kuma shugabana. Rabana kai nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Tarbiya dole in sako ki, tsokar ma'aiki ce jikinki, duk mai isa yana a bayanki, ki za mu je yar mai gidana. Dole ne na sa ahal baiti, ambatansu ko akan titi, zan yi shi ko zan yi wa fati da sahabbai dan mai gidana. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Ka sharifai masu sulhu, radiyallahu an kashe hu, hanyar ku ce muka samu fatahu na zuwa gun ɗaha annabina. Assalamu alaika mimun, sallama nake gunka ha'un, mimun na ha'un da dalin sunanka ne ya shugabana. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Shugaba ka karɓe ni nima, in ka bar ni za na yo fama, in ban da kai bana da girma a ko ina ya mai gidana. Gani dai kamar ba a yo ba, zuciya tana ƙara kewa, in ban kira ka ba za na kai ba, kun rabbana mahalicci na. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Wallahi dai shugaba kayi majinginar Allah da bayi, kai ne kaɗai mai ɗauke nauyi, gaba ɗaya kai ne gwanina. Zuciya tana tunaninka, baki yana ambatanka, ido yana so ne ya ganka, ka taimaka ya shugabana. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Duniya ta yi mun zafi, jiki da rai na babu ƙarfi, shugaba ka miƙon mayafi da zan saka a cikin jikina. Rabana ka sa in gane shi a zahiri koko a barci, in yo ido da ido da mashi, ka amsa roƙo shugabana. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Ambatansa ke ɗeba kewa, ko da mutum sunansa wawa, idan ya ganka yana da baiwa, kun rabbana ya shugabana. Wallahi annabi ban da gata, ko da ɗai bana da mafita, farin masoyi nuna gata ga mai yabo ya shugabana. Rabana ka nake ta roƙo ka nuna sayyidul hujudi. Shugaba amshi roƙona, ka ƙara amsa min yabona, idan na yo ya taho Madina, gare shi ya mai taimakona. Rabana ka ƙaro salati gare shi mai kyawun sifati, shugaba abban sifati, alai sahabban mai gidana. Rabana ka.